Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Bayan haka, ‘yan uwana mata da muka haɗu a wannan ɗakin taro, ina fara mana da gaisuwa ta addinin musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a wannan yammaci na Alhamis, 7 ga watan Sha'ban, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446, wanda shine daidai da 6 ga watan biyu shekara ta 2025 miladiya. A wannan ɗakin taro domin taya juna farin ciki da murna da barka-barka mai na Hausa ko na shaida wannan lokacin wannan aure wanda yake mai mahimmanci a gare mu baki ɗaya. Ina roƙon Allah Maɗaukakin sarki da dukkan sunayensa kyawa da sifofinsa tsarkaka da ya sanya albarka a cikin zamantakewar wannan aure. Allah Maɗaukakin sarki ya azurta su da dukkanin alkhairin da ake nema a cikin aure, ya kare su daga dukkanin abin ƙi, ya kuma azurta su da zuriya tayyiba. Alal haƙiƙa, duk sanda irin wannan munasabar ta taso na amare waɗanda suke ni na musamman a gurina, nakan ji na shiga me zan ce idan na zo, saboda da abin da nake tunanin zan faɗa dama akan kunnensu nake faɗa. Da abin da zan ce ina tsammanin sun fi kowa bibiya, watakila ma sun fi ni kiyaye abin da nake faɗa. Da haka sai in ji na shiga rudani. To idan na zo yanzu, me zan faɗa wanda amarya za ta ji wani abu na musamman, domin ranar ta musamman ce a gurinta, sai ya zama mata abin tunawa na musamman? Da haka sai in yi ta tunani, in yi ta tunani, in yi ta tunani, dai a ƙarshe dai na fita da wata natija da nake fatan Allah Maɗaukakin sarki ya sanya albarka a cikin abin da zan faɗa. Lokaci ne takaitacce, kuma dama zama na walima ba zama ba ne da za a ja dogon wa'azi kamar muna masallaci. Za dai a faɗi takaitattun kalmomi wanda ake sa ran cewa za mu amfana da shi a addininmu da rayuwarmu baki ɗaya. Yanda na faɗa, amarya Firdaus amarya ce ta musamman ne a gurina. Nakan ce da ita, Allah ya ba mu aljanna mai sunanki. Don haka ni ma, masha Allah, na san cewa kowa in na yi wannan addu'ar shi ma zai so ya ce amin. Tana ɗauke da suna wanda yake suna ne na abin kwaɗayi a gurin kowane musulmi. Duk wani musulmi zai yi burin ya samu aljanna wadda take maɗaukakiya. Sunanta ya zo sau biyu a cikin Alƙur'ani mai girma. Ɗaya ya zo a cikin Suratul Kahf, ɗaya kuma ya zo a cikin Suratul Mu'minun. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa ƙarshe-ƙarshen ayoyin Suratul Kahf, yake cewa: innal ladina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Wanda suka kasance suna aikata aiki na ƙwarai alhalin suna masu imani da Allah Maɗaukakin sarki, to Allah ya musu alƙawarin cewa za su samu wannan masauki na musamman wanda shine alfirdaus. Kamar yadda a cikin farkon Suratul Mu'minun Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana sifofi na muminai waɗanda suke gashi suna aikata kaza, suna aikata kaza, wanda suka rabauta: qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un, har zuwa ayoyi 10 a jere Allah yana faɗan sifofi waɗanda suke na muminai na gaskiya. A ƙarshe sai ya ce me? Ina mahaddatan suke? A ba mu ayat da alfirdaus ɗin take a ciki. Alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun. Wannan shine wuri na biyu da Allah madaukakin sarki ya ambaci wannan suna a cikin Alkur'ani mai girma. Ya ce waɗanda suke da wannan sifofi ɗin, to su ne wanda Allah madaukakin sarki zai gadar musu da aljanna madaukakiya wanda take sunanta Alfirdaus. Bisa wannan da kyakkyawan ma'anar da sunan ta kunsa tun a asalin kalmar a yaren Larabci, wanda suke ce suna ne wanda yake nufin dausayi, wani guri mai ni'ima, wani guri da za a zauna a ni'imtu da abin da yake cikin wannan guri. Guri ne da duk ya zamanto wanda ya zauna a cikinsa zai samu kwanciyar hankali da nutsuwa. Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓi wannan suna ya zamanto suna ne na aljanna wadda take maɗaukakiya. Alfirdaus a gurin malaman tafsiri suna ambata ta da ma'anoni daban-daban bisa abin da yake ijtihadat nasu na abin da ya zo na nassi. An ce tsakiyar aljanna ne, an ce ƙololuwar aljanna ne, wanda kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara cewa ƙoramu na aljanna za su dinga kwaranya ne daga nan. To idan muka kalli wannan suna, muka kalli ma'anar da yake kunshe da shi, ko muka kalli inda Allah ya ambace shi a cikin Alƙur'ani mai girma, da irin tanadin da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya ita Alfirdaus ta kasance na waɗanda suke aikata aiki na ƙwarai, to sai mu ce ba abin da za mu ce da amarya sai dai mu mata fatan Allah Maɗaukakin sarki ya ba ta ikon aikata ayyuka irin na muminai na ƙwarai domin ta dace da aljanna wadda take sunanta ne. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya wannan rayuwar aure da za ta shiga hanya ce tiryan tiryan wadda za ta kai ta ɗodar har zuwa aljanna maɗaukakiya. Allah ya datar da ita da mu baki ɗaya. Abin da zan faɗa wa amarya wasu sifofi ne na musamman wanda suka dace da mai sunanta, suka dace da ma'anar sunanta. Duk inda aka ce aljanna, to kowa ya san koda a ma'anar yaren Larabci ba wai ita waccan asalin aljannar ba, ana nufin wani guri ne na ni'imtuwa, wani guri ne na samun kwanciyar hankali, wani wuri ne na samun nutsuwa, na samun abin da zai rai zai daɗaɗa zai faranta da shi. Da haka dai abin da zan gaya ma wa amarya yana dai tabbatar da ma'anar sunanta da kuma abin da ya cancanci a ce ta siffantu da su a cikin gidan auratayyarta. Da haka zan ɗauki aharuf ɗin sunanta. Bilfa nabda Firdaus, harafi na farko shine fa. Akan ji daɗin zama da mutum a samu nutsuwa da kwanciyar hankali da shi gwargwadon yadda mutum ya zamanto mai fahimta. Alfaham, mutum ya zamanto mai sauƙin yanayi a dukkanin abin da za a gudanar da shi yana daga cikin abin da zai sa ka nutsu da wannan abokin mu'amala taka. Kafin ma mu ce zamantakewar aure, sai mu ce ko da mu'amala ce ta yau da gobe, duk mutumin da yake da daidaitacciyar fahimta, yake da hankali mai zurfi, yake da lura, yake da ba wa mutane uzuri, yake da bin abubuwa a sannu-sannu, yake da yakana a cikin mu'amalarsa, yake da kaza, yake da kaza cikin abin da suke nuna wannan mutumin ya san ta kamata, to akan ji daɗin zamantakewa da mu'amala da wannan mutum, komi ƙanƙantar zamantakewar kuma komin tsayinta. Sisa yana daga cikin mabuɗai da ake samun kwanciyar hankali a cikin zamantakewar aure shine zamanto an samu ma'aurata masu fahimta kuma su zamanto masu sanya wannan ɗabi'a tasu a cikin mu'amalarsu ga junansu, ta yanda zai zamanto mace za ta kyautata wa mijinta zato, mace za ta fahimci yanayin da mijinta yake ciki, mace za ta sa hankalinta da lura ta fahimci ɗabi'u da halayen mijinta, mace za ta zamanto mai karɓar uzurin mijinta lokacin da duk wani abu ya gifta wanda yake bata saba ganin shi a kansa ba, ko ya bata uzuri ko bai bata ba. Ballantana in ya bata uzuri to za ta fi kowa nan da nan mazarta ta karɓi uzurinta saboda mace ce mai fahimta. Duk mutum da ya zanto ba yi da fahimta ko macen da ta zamanto ba ta da fahimta a cikin mu'amala da zamantakewar aure takan sha wahala. Ya zamanto mai juyayyar fahimta, a faɗa a faɗa kiki yadda ke so kike duk abin da kike so dole a fahimce ki kuma a karɓa 100%, amma ke ba ki shirye da ki karɓi abin da yake na daban ko kuma abin da za a baki uzuri ko abin da aka gagara yi miki shi 100% yanda kike so. Da haka mace ta zamanto mai fahimta. Ya Firdaus, ki zamo mai fahimta, ki fahimci mijinki akan ɗabi'unsa da halayensa, ki fahimci mijinki akan abin da yake kewaye da shi na yau da goben rayuwa, ki fahimci mijinki akan abubuwan da suka iya bijiro muku a cikin rayuwa, ki fahimci mijinki lokacin da ya shiga wani rintsi ya yi miki wani abu wanda bai saba yi miki ba, ta iya yiwa wannan rintsi ne yasa ya yi miki wannan abu. Ki fahimci mijinki lokacin da ya ce miki ya haƙuri sakamakon ya miki ba daidai ba ko ya baki uzuri. Ki fahimci mijinki ko da bai ce miki ya haƙuri da baki ba, a aikace in ya nuna miki yana mai baki uzuri, ki fahimci mijinki. Ki fahimci ɗabi'unsa, me yake so, me baya so, menene in na yi zan faranta mishi rai, menene idan na yi zai zamanto ya so sa mishi zuciya, wani abu ne idan na yi zan samu matsayi da yaukaka soyayya da kyakkyawar alaka da take tsakanina da shi, me kuma idan na yi zai zamanto kamar na tozarta wannan. In fahimci mijina akan ɗabi'un da suke nasa wanda a matsayinsa na namiji yake siffantuwa da wannan, wanda suka sha bamban da ɗabi'u wanda suke na mata, domin ni da shi ba iri ɗaya ba ne ba. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa laisa zakaru kal unsa, da ɗai namiji bai taɓa zamantowa irin mace ɗabi'u da halaye da fahimta da kai komansa ba. In mace duk ta fahimci wannan, to sai ta gane waye mijinta, Ta gane ya za ta mu'amalance shi, ta gane ya za ta zauna da shi, kuma gwargwadon yadda ta ƙware ta samu rabanta a fahimtar mijinta, gwargwadon yadda saɓani zai karanta a cikin zamantakewarsu, gwargwadon yadda yin abubuwan da za su sosa wa juna zuciya za su karanta a cikin zamantakewarsu, kuma gwargwadon yadda da wannan fahimta zai sa ta ƙara samun matsayi da kusanci a gurin mijinta a cikin dukkanin abin da yake na matakai daban-daban na cikin zamantakewar rayuwa. Mace takan zamanto mai fahimta ne gwargwadon yadda ita ma ta fahimci kanta. Yana da kyau mutum ya san kansa, ya san meye abin da yake kansa, ya san menene ɗabi'unsa shi karan kansa, meye mai kyau, meye mara kyau, domin in yi riko da mai kyau ɗin in kuma yi ƙoƙarin gyara wanda yake bayi da kyau. Wallahi wasu su karan kansu ba su gama fahimtar kansu, ballantana su fahimci wasu. Saboda inda za ki zo ki ce me kike so, me ba kya so, sai ki ga mutum wai sai ya tafi nazari, ya tafi tunani. Inda za ki ce me yasa abu kaza ya faru ran nan sai kika yi kaza, ita ma sai ta tafi tunani, saboda ita ma bata gama sanin kanta ba. Da haka mutum ya fara fahimtar kansa, sannan ya yi ƙoƙarin fahimtar wanda yake zaune da shi a cikin zamantakewar aure, na daga cikin abin da zai sanya wannan rayuwar aure ta yi ƙarko kuma ta samu aminci gwargwadon hali. Harafi na biyu muna da ra, sai na zaɓar wa ma Firdaus sifatul rida, yadda da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya azurta ka da shi. Wallahi ina ji a raina kuma ina hango da cewa wannan sifa tana daga cikin sifofin da ɗan adam in ya riko da su zai ji daɗi a cikin rayuwarsa ba kaɗan ba. Warda bima qasama Allahu laka takun aghna nas, ka yadda da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya azurta ka da shi sai ka zamanto mafi arzikin mutane, mafi wadatar mutane. Duk sanda ka ƙi yadda da abin da Allah ya maka, to komi yawan abin da kake da shi nan ba za ka ji daɗin shi ba, za ka samu nutsuwa da shi ba. Da haka ki yadda da ni'imomin da Allah ya miki, ki yadda da irin mijin da Allah madaukakin sarki ya azurta ki da shi, ki yadda da abin da mijinki yake nemowa ya kawo muku a cikin abin da ya shafi abubuwa na masarufin rayuwa, ki yadda da yanayin da Allah madaukakin sarki ya kaddara miki ya aza ki a ciki. Ki kalli wannan rayuwa da kallo na yardar da zuciyarki da neman alkhairar da suke cikin wannan abin domin ki rataya su a zuciyarki, zuciyarki ta dadada. Abin da yake ba mai daɗi ba a ciki, to ki yi ƙoƙari ki yakice shi a cikin zuciyarki, ba yakicewa ta ki manta gaba ɗaya ba, domin akwai abin da ba zai mantu ba, sai dai yakicewa ta cewa ba zan adana wannan abin a cikin zuciyata ya hana ni jin daɗin abin da na samu na alkhairin ba. Da haka zan sa shi ne a cikin zuciyata irin sawa ta neman mafita, irin sawa ta neman ya zan yi in alkinta, ya in matsala ce ya zan yi in gyara ta. Abin da zai gyari ya gyaru, wanda ba zai gyara ba kuma in aje shi a gefe in ji daɗin wanda nake ciki, domin na tabbatar shi ne mafi yawa din. Duk sanda ɗan adam ya samu yadda, ya samu wadatar zuci a cikin rayuwarsa, to lallai wannan yana zamantowa ya samu wani sirri da sinadari na kwanciyar hankali a cikin rayuwarsa. Duk sanda mace ta zamanto mai yadda da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya azurta mijinta da shi a irin yanayin da take zaune a cikin gidan aurenta, to takan kasance mace wadda take rayuwa cikin farin ciki da kwanciyar hankali, saɓanin wadda take ba haka ba. Shi yasa sai ki ga wata ga gida tana ciki, ga yalwar abubuwa da ido ka iya gani, amma ta rasa nutsuwar zuci, saboda kullum tana hango na me na sama, tana hango na gaba, tana hango su wance suna da kaza ni ba ni da shi, tana hango su wane suna da kaza mai isa ni ba ni ba. Da haka ki yi ƙoƙari ya Firdaus ki zamanto mace wadda take mai yadda akan abin da Allah madaukakin sarki ya azurta ta da shi. Domin za ki samu nutsuwa da kwanciyar hankali a cikin rayuwar aurenki, kuma da wannan ne za ki zamanto irin matan da ake cewa matan rufin asiri. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, akwai kissa da ta zo da take ba mu labarin cewa ya kai ziyara gidan ɗansa Ismail alaihi salatu wassalam. Lokacin da ya zo sai zamanto Annabi Ismail baya nan, sai iyalinsa a cikin gida. Iyalin kuma da ya zo ya tambaya ya ce ina wane, sai ta ce baya nan. Sai ya ce ya yanayin zamantakewar ku take, ma'ana wani irin yanayi kuke ciki? A matsayinsa na uba zai so ya ji ya yanayin zamantakewar gidan ɗansa, inda za a gyara a gyara, inda zai ba da shawara ya bayar, inda zai yi kaza yi. Yana tambayar ta, buɗar bakinta sai ce ta yi alhalu fi dhiqin, kai rayuwar dai ga munan a cikin kunci, ba yanda aka iya, lallabawa kawai ake yi.
Ta hau bayanin irin yanayin da ake ciki na rashin daɗi, la'alla ita iya ganinta da iya fahimta da ida abin da yake na zahiri. Sai Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam sai ce to idan ya dawo ki ce mishi wani dattijo ya zo kuma yana gaishe shi, ma'ana ya ba shi ya baki saƙon ki ce yana gaishe shi, kuma sannan ki ce ina neman gare shi da yughayyir atabatal bab, ko kuma yughayyir atabata babihi, ya canja wannan mata da take cikin gida. Shine a taƙaice fassarar saƙon da ya bayar, amma ita bata gane menene abin da aka faɗa ba, saboda an faɗi lafazin da ba zai laita da suke ma'anar shi a haka kai tsaye ba. Annabi Isma'il alaihi salatu wassalam da ya dawo sai ta sanar da shi ga saƙon da wannan dattijo da ya zo, ga yanda muka yi da shi, ga abin da ya bayar. Sai ya ce to ai ke ce aka batal bab din, dan haka ilhaqi bi ahli, ki tafi gidan iyayenki, na sallame ki. Yana nan ana nan wata rana yana dai zaune da wata matar, mahaifinsa ya kuma dawowa, ma'ana Annabi Ibrahim a irin wannan yanayi din. Da ya zo ya samu wannan mata ta biyu kenan ko, sai ce mata yaya kuke zaune? Sai ta ce kai ai alhamdulillahi, zama alhamdulillahi, muna cikin rufin asiri, gida lafiya lau, komai lafiya lau. Sai ce to idan ya dawo ki ce mishi musabbita atabata babihi, ya riƙe wannan matar gamgam kar ya sake da ita. Ashe sai mu fahimci a nan gurin darasi ne guda biyu. Na farko an yadda da yanayin da ake ciki, na biyu kuma an zamo mai rufin asiri a miji din. Da haka ya zamanto mace ta yadda da yanayin da take ciki a cikin zamantakewar aurenta, gwargwadon abin da Allah madaukakin sarki ya azurta mijinta da shi, gwargwadon yanda za ta samu nutsuwa da kwanciyar hankali. Harafi na uku kenan ko, addal. Kullum dai ina riko da shi, duk sanda dal ya zo min a cikin suna bana wucewa addalal, shagwaba a gurin mace, saboda irin yadda take da tasiri a cikin zamantakewar aure da kuma alkinta abin da yake na alaƙar da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya tsakanin mace da namiji. Mace tana da wasu sinadarai da Allah Maɗaukakin sarki ya halicce ta da su, wanda wannan sinadarai a zahiri sukan iya ba da saƙo na rauni da gazawa ta wasu fuskoki, amma kuma a haƙiƙanin gaskiya a cikin wannan sinadarai Allah Maɗaukakin sarki ya sanya ƙarfinta da damar da take da shi a gurin mijin da Allah Maɗaukakin sarki ya azurta ta da zamantakewa da shi. Duk macen da ta kasa gane muhimmancin irin waɗannan sinadarai, ta kasa sanya su a cikin zamantakewarta da mijinta, to takan rasa alkhairai da yawa, takan rasa wasu matsayi na musamman da za ta iya kaiwa gare shi mataki bayan mataki a gurin mijinta. Don haka ta iya yiwuwa ba zan samu sakewar maganganun da zan faɗa a nan ba, wataƙila sai ni da Firdausi tukunna a gefe zan yi mata bayanin da zan mata, sai da an kasa kunne ko to ba zan faɗa ba. Almuhim ina so dai in ce amarya Firdaus ki zamanto mace wadda ta fahimci makamin shagwaba da ya mace take iya amfani da shi a cikin zamantakewar aurenta, ta kuma fahimci yaya za ta sanya wannan a cikin mu'amalarta da mijinta, ta kuma fahimci a wane irin yanayi ne idan ta sa zai yi tasiri, ta kuma fahimci iya wane mataki ne, iya wane level ne mijinta yake buƙatar ta sanya wannan shagwaba tata a cikin mu'amala da shi. Domin fahimtar waɗannan abubuwan su ne zai sa ki zamanto kin yi abin da zai yi tasiri, kuma ya zamanto abu ne wanda zai ba da saƙon da ake so a isar da shi a zuciyar kowane irin namiji ne wanda ake zamantakewar aure da shi. Matuƙar dai wannan matar ana son ta kuma ta san kanta, to za ta samu abin da ake so a samu a cikin abin da ya shafi wannan sifa ta shagwaba da take zamantowa makami mai kaifi ko mai saurin tasiri a hannun ya mace a cikin zamantakewarta da mu'amalarta da mijin da take aure. Alwaw, alwaqt. Ina so in ce da alwaqtu lokacin da mace za ta bayar gurin ba ma wa mijinta kulawa ta musamman lokacin da ya kasance ya dawo yana cikin gida. A ɗabi'a ta rayuwa ta iya yiwuwa in aka wayi gari miji zai fita nema, mace kuma za ta shiga kwaramniyar gida, bisa ɗabi'ar abin da Allah madaukakin sarki ya halicci sashin mu a kansa. Allah ya sanya mata su zamanto a cikin gidaddaji masu kula da ba da tsaro da kai komo na cikin gida da kula da iyalai da duk abin da zai faru, ke ce ministan cikin gida. Shi kuma Allah ya nufa cewa shine mai fita ya je ya nemo abin da za a rayu da shi a cikin wannan gida ɗin.
Lokacin da ya zamanto cewa miji ya fita ya barki a gida, da ke da shi kowa yana kan ayyukan da suke a kansa ne. Yanda zai fita ya je ya yi ƙoƙari ya gamo nasa aikin ya dawo, ke ma ki yi ƙoƙari ki gama naki aikin gwargwadon hali kafin ya dawo. Ta yanda idan ya dawo gida to kuna da wani lokaci na musamman wanda za ku gudanar da shi tare ke da shi. Ba ya dawo ba yana zaune shi ya da gida yana buƙatar hutawa, yana buƙatar watakila hirar da zaki ki ɗebe mishi kewa, yana buƙatar wasu abubuwa da yake so ya tattauna da ke, yana buƙatar kaza, yana buƙatar kaza, ke kuma lokacin kike yin naki ne, naki aikin. Ga wata musibar ta biyu, ya dawo ya zo yana zaune, ke kina wata duniyar, shi yana wata duniyar. Wa zai gaya min me nake nufi? Alhamdulillah, ashe kowa ya san me matsalar wayoyin hannunmu. Yana zaune kina zaune, amma kowa huwa fi wadin wa anti fi wadin akhar. Sai zamanto kuna rayuwa ne a ƙarƙashin rumfa ɗaya, amma kowa yana nan sauri. Wallahi sai mun yi da gaske a cikin zamantakewar aure wurin ba wa junanmu lokaci, sannan za mu samu abin da muke so. Duk irin hidimar da muke da ita, ya zamanto muna da wani lokaci da muka waran mawa iyali. Family time yana da matuƙar muhimmanci a cikin zamantakewar aure. Dubi hidimar da take kan manzo sallallahu alaihi wasallam. Shine mai da'awa, shine mai shugabanci, shine mai alƙalanci, shine mai koyarwa, shine mai fatawa, shine mai gudanar da al'amuran mulki. Dukkan waɗannan abubuwan ga baki ɗaya in an tashi a wannan lokacin gurin wa za a taho? Gurin manzo sallallahu alaihi wasallam. Amma duk wannan rikita-rikitar manzo sallallahu alaihi wasallam yana ba wa iyalinsa ne lokacinsu. Inda bai ba su lokacin su, dana na Aisha bata ba mu labarin wannan dogon hadisin da ta zauna tana ba manzo sallallahu alaihi wasallama labarin mata guda 11 ba. Wance sai kaza, sai kaza, sai kaza. Na manzo Allah duk yana zaune yana jinta. Inda bai ba wa matan shi lokaci, da manzo sallallahu alaihi wasallama bai tsaya yana kallon mutanen Habasha suna wasan sallah irin na al'adunsu bana na Aisha ta zo ta tsaya a bayan shi tana kallon wannan wasan. Ta kalla, ta kalla, ya juya ya ce mata kin gama gani ya ishe ki? Ta ce mm. Ya ci gaba da tsayuwa saboda wa? Iyalinsa na Aisha. Ta ce kallon ma ya ishe ni, amma kawai ina tsaye ne saboda ina so sauran mata su zo su ga matsayina gurin manzo sallallahu alaihi wasallam. Ya tsaya yana na dora haɓata akan kafaɗa shi ina kallon wasannin da ake gudanarwa na al'adu. Inda manzo sallallahu alaihi wasallama bai da lokaci, da ba zai tashi da safe ya gewaye ɗakin matansa ya gani yaya kuka kwana, yaya kuka tashi, me suke buƙata ba. Inda bai da lokaci, da ba a hakaito mana wasu majalisai da suka gudana tsakaninsa da iyalansa ba wanda zai zauna ya tattauna da su, kowace ta faɗi nata, idan an kammala kuma kowa ta tashi ta koma ɗakinta a barwa mai kwana gun mijinta. Shi manzo Allah yana ba wa iyalansa lokaci. Bittali wannan ba su lokaci din su ma shine zai sa su ne su ba shi lokaci. Da haka abin da nake so in ce a matakin yanzu zamantakewa ta aure da za a fara, kowa ya yi iya bakin ƙoƙarinsa gurin ɗora zamantakewar auren akan wani tsari wanda yake idan ya ɗore za a ji daɗinsa. Kar a fara da abin da an san ba za a iya jurewa ba, ba a tafiya nan da nan abin ba zai yi wani nisa mai yawa ba, zai fara ƙaiƙayi a zuciya. Domin zaman aure in kina neman gaskiya bi aini har kika samu rayuwar aure kin gama. Ita ce gaskiyar da duk yanda kika kai ga ɓoye wani abu sai ta ƙure ki, sai ta fito da ke a fili. Yanda aka yi da ɓoye wani ɗabi'a ko wani hali ko wata damuwa, wallahi dole tana fitowa, saboda rayuwar aure yau da gobe ce ta fi ƙarfin wasa. Da haka abin da nake so in ce, amarya Firdaus, ki zamanto mai ba ma wa mijinki lokaci, musamman idan ya kasance ya dawo gida, ya zamanto ki bashi lokaci da muhimmantawa, ki kula da abubuwan da yake buƙata a daidai wannan lokacin, ki kula da yanayin da yake ciki.
Ya zamanto ki bashi lokaci da muhimmantawa.
A'a hira yake buƙata, a'a shiru yake buƙata, a'a hirar iri kaza yake buƙata yanzu. Fahimtar wannan abubuwa, kun ga alfaham din yana ƙara fitowa fili tun a farko da muka ce fahimtar su da sa su a gurbin shi ne zai sa wannan lokaci sai ya zamanto ya daɗaɗa, an ji daɗin zamantakewar da ke. Sai a ga lokacin an zauna kamar Allah Allah ake ma kar ya ƙare wannan lokacin. In ya ƙare so ake ina ma za a ƙara jaddada shi. Wai ba mu lura da sirrin da yake cikin rayuwar Nana Aisha radiyallahu anha da manzo sallallahu alaihi wasallam ba. Har yana jinya, Kullum aka wayi gari tambayar matansa yake, yau ina ina, gobe ina ina, saboda so yake ji lokacin da yake ɗakin Nana Aisha radiyallahu anha. Kun ko san duk matar da bata muhimmanta miji, bata kulawa da shi, bata yi mai abin da yake so, bata kula da lokacin shi, bata kula da bukatun shi, za ta samu wannan matsayin? Ba za ta samu ba. Don haka dai a kula da lokacin miji da kuma lokacin da za a bashi yana daga cikin abubuwa masu muhimmanci. Kai mu ce ma'aurata su kula da junansu gurin ba ma wa junansu lokaci wanda za su zauna da juna, su ɗebe wa juna kewa, su tattauna akan matsalolin da suka shafi juna, yana daga cikin abin da yake sa rayuwar aure ta samu kwanciyar hankali. Abu na don haka yanzu haraf na ƙarshe da muke da shi a sunan Alfirdaus shine asin. Sai na zaɓi in ce as-sakina, aminci, kwanciyar hankali, nutsuwar zuci. Domin as-sakina a yaren Larabci tana nufin wata nutsuwa da zuciya da ran ɗan adam take kaiwa wani mataki na musamman a ciki. Wanda duk ya samu as-sakina a cikin zuciyar shi, ana tunanin cewa wannan mutum tunaninsa zai tafi daidai, motsinsa da kai kawansa zai tafi daidai. Mutumin da duk yake cikin aminci da sukuni ba za a gan shi a hargitsa ba. Duk abin da ake buƙata ɗan adam ya bayar na sakamako, sakamakon wani aiki da zai aikata, to ana sa ran wannan mutumin zai kawo mataki na koli akan wannan abin, saboda yana cikin sukuni da kwanciyar hankali. Shi yasa sai mu ƙara fahimtar sirrin da ke cikin faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha, saboda ku samu sukuni daga waɗannan mataye. Wanda bata gane ba, wala ba za ta iya ba da wannan sukunin ba. Wanda bata yi aiki domin tabbatar da shi ba, ba za ta iya ba da wannan sukunin ba. In a ce as-sakanu yana ɗaukan ma'anoni da yawa masu faɗi. Gida yana amsa sunan as-sakan saboda yana kare mutum daga watangaririya da wantan-wantan, in ji Hausar ta malama ta ce wantan-wantan. Yana kare mutum daga watan gaririya, yau kai nan gobe kai can. Duk wanda yake cikin gida yana cikin nutsuwa da aminci da kwanciyar hankali. Amma fa ba kowane gida ba ne da yake zamanto ma'abucin shi haƙiƙanin as-sakanu din. Duk gidan da ya zamanto ba a samu sinadarai da abebaɗan da za su alkinta wannan gida su ƙawata shi ba domin ya ba da kwanciyar hankalin, baya amsa sunan as-sakan. Domin as-sakan din ba wai a suna ba ne kai, as-sakan din yana amsa sunansa a suna a zahiri, sannan kuma yana amsa sunansa akan abin da zai bayar a cikin zuciya na sako. Kasantuwar gida ya ba da sukuni ba wai yana kaɗaita ba ne ba kaɗai da abin da za a sanya a cikin wannan gidan na kayan ado da na alatu da waɗanda suke na kashe ƙwarƙwatar ido, ba wannan ba ne ba kaɗai. Kasantuwar mace wadda take mai kyawu, wadda take mai diri, wadda take mai gashi, mai kaza mai kaza, ba shi ba ne kaɗai yake ba da sukuni a cikin wannan gida. Ana samu sukuni ne a cikin gida gwargwadon yadda macen wannan gidan ta raya gidan da kyawawan ɗabi'u, da kyawawan halaye, da kyawawan mu'amaloli, da kyakkyawan lafazi, da mutuntawa da darajtawa, da kuma ƙawata kanta a matsayinta na mace domin ta zamanto sinadarin da za ta ɗebe ma wa mijinta kewa akan abin da yake buƙata a gurin ya mace bisa abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗabi'antar da jinsin namiji a kansa. Da hakan mace ta zamanto wa miji sukuni aiki ne ja, aiki ne babba, wanda kuma nake ganin cewa dukkanin wata mace ya kamata ta yi ƙoƙarin tahqiqi, ma'ana ta yi ƙoƙarin tabbatar da samun wannan sukuni a cikin gidan aurenta, domin shine abu na farko da Allah Maɗaukakin sarki ya fara ambata ɗin lokacin da yake gaya mana irin ni'imar da yi mawa ɗan adam da kuma dalilai ko ayoyi da suke ƙara tabbatar da samuwar Allah Maɗaukakin sarki da kuma hukunta wasu wadda take cike da ni'ima, wadda take cike da hikima, wadda take cike da alkhairai da ya tanadar a cikin rayuwar ɗan adam. Litaskunu ilaiha. Da haka amarya Alfirdaus, ki yi ƙoƙarin ki samar da sukuni a cikin gidan aurenki, ki yi ƙoƙari ki samar da aminci da kwanciyar hankali ta dukkanin fuskokin da suke kin fahimci za su tabbatar da wannan ma'ana ɗin a gurin mijinki, matuƙar ba saƙo ne na Allah Maɗaukakin sarki ba ta hanyar yin abin da yake ya ci karo da koyarwar addini ko kuma sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam bi sifa amma. Da haka dai da waɗannan 'yan kalmomi nake yi mawa amarya Firdaus wasici da cewa muna mata fatan alkhairin da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya ta zamanto mace wadda za ta zamanto wata maɓuɓɓuga ta aminci a gurin mijinta, makamashi na samun sukuni da kwanciyar hankali Dalili wanda zai sa ya ji kai alhamdulillahi da wannan aure, dalili wanda zai sa ta kasance ta musamman a gurin mijinta, wadda take mace abokiyar faranta rai, abokiyar miji a cikin zuciyarsa a duk inda ya sa kafa a cikin rayuwarsa. Ina wa amarya dukkanin fatan alkhairi, ina fatan sifofi na ƙwarai ɗin nan da muka santa a kansu, na bin al'amura a sannu, na fara'a da sakin fuska da mutuntawa da kirkin nan naki mai yawa, ki je ki yauƙaƙa shi a cikin gidan mijinki. Allah Maɗaukakin sarki ya azurta ku da zamantakewa wadda take ta farin ciki da kwanciyar hankali. Ina rufewa da addu'a da manzo sallallahu alaihi wasallama yake mawa sababbin ma'aurata: barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Yan uwa, ina mana dukkanin fatan alkhairi, ina roƙon Allah madaukakin sarki yadda muka haɗu a wannan guri, Allah kamar haka ya haɗa mu a aljanna mai sunan wa amarya alfirdaus. Allah madaukakin sarki ya mai da kowa gidansa lafiya. ‘Yan matanmu, Allah Maɗaukakin sarki ya kawo mazaje na ƙwarai, ya ba ku ikon kasancewa mataye na ƙwarai ga wannan mazaje na ƙwarai ɗin. Zawarawanmu ma Allah ya kawo mazaje na ƙwarai wanda suke cikin gidaddajin aure kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mana aminci da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Iyayenmu Allah ya ƙara musu lafiya, wanda suka kuma rasu Allah Maɗaukakin sarki ya musu rahama, wanda suke na Allah ya ƙara musu lafiya da imani da tsawon kwana mai amfani. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.